بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. آذن الله منها وإياكم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ku uwayenmu masu albarka, mu ne muku sallama ta musulunci ta ce amincin Allah ya ƙara tabbata a gare mu baki ɗaya. Insha Allahu shugabanninmu, manyan malamanmu suna tare da mu, kuma insha Allahu wannan karatu shine, wannan zama shine na ƙarshe a wannan shekara, sai kuma yadda Allah ya kaddara. Insha Allahu karatunmu ba zai yi tsawo ba, saboda za su zo su ɗan yi jawabai, kuma gaskiya akwai wata lalura ƙwarai mai ƙarfi wadda dai sun mutunta mu, sun karrama mu ne suka zo, saboda an riga an sharɗanta za a zo ɗin. Muna godiya, Allah ya musu albarka, kuma Allah ya ƙara muku albarka. Wato wani farin ciki ya cika ni ƙwarai, na ji daɗi. Allah ya sa ku aljanna. Na roƙi Allah duk inda damuwa, duk wadda adda damuwa cikin ku, Allah ya kuranye mata ita. Allah ya biya muku bukatocinku. Ba ku tambayi me yasa ni farin ciki ba. Wato ni kalli gehen ga Allahu akbar. Allah ya sa ku aljanna.
Allah ya sutatar da ku tuwahin aljanna. Alaran makaratu mu bai tsawo ƙwarai, kuma muna suratu Maryam ko? Mun karanta wadhkur fil kitabi Musa, aya guda ta kuma biyu ne dama karatun gaba ɗaya. To fara daga wadhkur fil kitabi Musa a ida wannan aya sai mu koma
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Ya bayin Allah masu albarka, jiya mun kwana inda Fir'auna shi da Musa alaihi salam da Harun sun huskanci juna. Musa da Fir'aun sun sami Fir'auna, Musa da Harun sun sami Fir'auna, kuma sun haɗa mai manufar da Allah ya aiko su wuri ne a matsayin manzanni, kuma ya goranta ma Musa abin da zai goranta masa, da ce mai ya yi ta'addanci, ya yi kashin kai. Musa ce wannan tsohuwar magana ta, ko da aka wannan maganar ni ba matsayin annabi ba ne, yanzu rayuwar ta canza, yanzu ni annabi ne manzo na Allah, aiko ni aka yi, wancan tsohon feji na an wuce wurin. Ya ce kuma ni'imar da kake min gori, kai ma ka bautar da ƙabilan mu, ka cuce su, ka zalunce su. To har Fir'auna ke tambaya ta shin wa an rabbul alamin na dinga? Musa ya zano mai har an haka inda ya ce ma Musa mahaukaci. Musa ya ce a'a, ba batun hauka ba ne, ni ubangijin da nake cewa a bauta ma shine ubangijin rabbul mashariqi wal magharibi wa ma bainahuma. Sai ce amma wa in kuntum taqiluna, ku in kun kasance masu hankali ba mahaukaci iri na ba, to ga ubangijin da ya kamata ku bauta ma. To da ta yi zayi haka sai ya ƙara cewa lalle in ko kai yi haka, qala la in ittakasta ilahan
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Qala la in ittakasta ilahan gairi, sai Fir'auna ya buɗe baki ya ce mai kai tsaya ka ji ya Musa, la in ittakasta ilahan gairi, wallahi idan kai riki wani Allah ba ni ba, ni Fir'auna, ya ce wallahi zan sanya ka minal masjunina, zan sanya ka cikin 'yan kurkuku, zan kai ka gidan yari a rufe a manta da kai. Sai Musa ce ai ba haka akai ba, ni da kace yanzu da hujjoji in yi maka bayanin abin rabbul alamina, to ai sai ka tamban dalilai da sauransu da ni in ƙara kawo maka kamin kai ƙoƙarin ɗaukan mataki na ganin ka kai ni gidan yari ka ruhe. Sai Musa ya kalle shi ya ce to kai Fir'auna, ko da na zo maka da hujjoji, qala awalau ji
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Ya ce ko na zo maka da hujjoji bayyane na cewa rabbul alamina shi ɗaya aka bauta ma, kuma shi a Allah, kai ba Allah kake ba, ku dawo ku bauta ma rabbul alamina, ko na zo ma da irin waɗannan hujjojin sai ka kai ni gidan yari, sai ka kai ni gidan yari ka ɗaure. Sai Fir'auna ya ce to kawo hujjojin naka, kawo ayoyin naka, duk abun da kake son tahowa da shi taho da shi. Sai ce
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Qala fa'ati bihi, sai Fir'auna ce to zo da hujjojinka, kawo min, in kunta min as-sadiqina, in ka kasance cikin mutane masu gaskiya ga abin da kake faɗa. Kar ku manta ga Fir'auna nan, ga Musa, ga Haruna, ga ministocin Fir'auna da mashawarta nai, duka ga sunan aka wannan. Yanzu an ce Musa ya kawo ya gwada abin da ya zo da shi. Can mun ce An bashi yana da ayoyi guda nawa? Guda nawa? Wayanda muka yi magana tara ne, amma nawa muka yi magana? Dami dami, sanda dami da hannu. To za a fara gwadawa da su. Qala fati bihi in kunta min as-sadiqin, ka zo da wannan hujjojin dalilan naka in kai da gaske kake mai gaskiya ne ga abin da kake faɗa, rabbul alamin ya aiko ka. To ga Musa nan zai fara akalla, gashi nan zai fara gwadawa gaban Fir'auna dan Fir'auna ya gani. To alaramma.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Sai Musa sandan nan tashi da yi ga kiyo wadda a matsayin ga kiyon na sadaki, fa'alka Musa asahu, sai Musa ya jefa sandan nan tashi, fa'iza hiya, sai ga sandar ta zama su'ubanun, wani irin maciji kwamarci, mubin, bayyana ga hinan, ga maciji ya zamo tsakiyar hili, ga Fir'auna, ga 'yan manistoci ne, ga sanda an jewa ta zan katon maciji. Kun san maciji idan ya girma bayan ya taho zai yi haka da kai ne, sai ya ware shi haka, sai macijin ɗaya taho gaban Fir'auna ya haka ya ware kai, ya saki fetan nan tashi. Kawai duk waɗanda an son haka ga maciji ko maciji kwamarci gashi nan. Ya ce kaga wannan, bai ce ta wa kowa komi ba, ba ta wa kowa komi ba. Kowa sai da ya gama gani hankalinsu duk ya dawo nan, sai ya koma ya riƙe abi ta dawo sanda. Ya ce number 1 kenan. Na biyu ha.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Wannan za a yi dahu, sai ya ciro hannunsa. Dama ba an ce sa hannu ne a cikin hamuta ba, to dama ya sa hannun, sai ya ciro hannun, sai ga hannun ya koma kendur, ya koma glove mai tsananin haske. Duk gaba ɗaya wurin nan da rana ne, amma kuma hasken sai da ya dushe hasken rana, ko ina hasken nashi ake gani na hannun shi. To wani ya dawo nan ne. Sai hasken gaba ɗai ya haskake su wannan wurin. Wani za a yadahu fa idza hiya bayda'u lin-nazirin, sai gashi hannun ya zan mai haske, duk wanda a wurin mai kallo ga hasken ya koma kamar candle, ya koma gwalab mai tsananin haske. Yanzu ba ce a kawo hujjoji ba, an kawo. Me rage? Da Allah ne ya da shirya, me ya kamata yi? Ya yi imani ya bi Musa. To wanda duk Allah ya batar ya bace, wanda Allah ya shiryar, ya Allah ka shiryar da mu. Sai Fir'auna ya sake samo wata dubara bayan waccan da ya yi, sai ce ma mashawarta na yi.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Qala lil mala'i hawlahu, sai shi Fir'auna ya ce ma mashawarta nai, mala'u manyan da ake kewaye da shi, ministoci ne, inna hadha, ya ce kai, kun ga Musan ga, kun ga wanga, ba manzon Allah ba, ba Allah aiko shi ba, la sahirun, kawai dan sihiri ne, ya zo ya muna sihiri, ya sihirce mu, ya je wa sanda ta zan maciji, ya yadda hannu ne ya zan haske, ya zan gwalab. Kai, inna hadha la sahirun, masihirci ne, kuma ko masihircin alim, ƙwararre, ya ƙware, ya iya sihirin sosai. Kun ga yana son yayi dabatin ɗin ƙwaƙwalwarsu daga abin da Musa ke son ya kira su, ya jaye hankalinsu, ya dawo da hankalinsu, ya danna hankalinsu, kar su fahimci abin da Musa ka son ya faɗa. To insha Allah za mu takaita. Allah da mutu ba muku aya.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
An ce tabar ma hauka da kunya aka kwasarta. Sai yanzu ya nuhin shi yana son yanzu ya mai da abin waɗan Musa da su yaka waɗa ba da shi ba. Sai ce yuridu, shi Musan yana son an yi khurijakum, ya fitar da ku min ardikum, daga ƙasar ga cikin jin daɗin ga da kuke na mala'u, Ministoci. To Musa na son ya tumɓuke ku ne, ya jayar da ku da sihirin ganashi da ya zo muna da shi. Fama za ta amurun? To ku yanzu wani mataki za ku ɗauka? Mi kun ka ce ai mai? Ni a shawara ku gare shi. Kuna da tunkuɓe ku, kuna ministoci, kuna cikin jin daɗi, kuna da mulki, ku ka cewa a yi, ku kare wanda kuka son ku kare, ku yi duk abin da kuka dama, kun yadda yanzu hito ya jaye ku da wanga sihirin nashi. To kuma kila ga gaba ya kamata mu kwana, sai a yi haƙuri. Ga shugabanninmu, malamanmu, kuma na gaya muku dama suna da wallahi akwai tahiya mai ƙarfin gaske. Sun karrama mu ne, sun ka mutunta mu suka taho, don waccan tahiyar ba ta jayuwa. Kuma muko saboda mutunta mu da suke yi da darajanta mu, ƙungiya ta gade dole bari duk yadda za a yi dai sai ta turo mana jigajigan ga waɗanda ke gwargwado. Alhamdulillahi, su ne hasken tahiyarmu. Kuma nan da kuka ga na tsaya wannan kujerar da alaramma da ka bani, to su ne sanadi, su ne sanadi. Wannan shine shugaban majalisar malamanmu na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Imam Umar Maidan Mashagari, shine shugaban majalisar malamanmu. Wannan nan gehen ganau, a Sheikh Imam Abubakar Ladan Mai Idigami, kuna ji ne, shine mataimakin shugaban majalisar malamai. Wato duk malaman da aka kawo aka ce ku taho, kuma jigajigai, kuma duk waɗanda da nake muku magana ni malamai na ne, da su nake karatu shekaru aru aru. Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Ina Alhaji Isa? Akwai mataimakin deputy director na 'yan agaji na jihar Sokoto suna tare, to ya ɗan je ya dawo shi ma. Don haka 'yan uwa bayan Allah, Allah ya muku albarka. Wannan karatun za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa daidai daga Allah ne, kuma Allah ya sa shi a zukatanmu, ya amfanar da mu shi, ya sa ya zan sanadiyar shigan mu aljanna. Kurakurai daga gare ni ne, daga shedan, Allah ya share shi a cikin zukatanku, kuma Allah kada ya kama mu da wannan laifin. Insha Allah za mu takaita a nan, sai mu saurari jawabai da za mu samu ga su shugabanninmu. Da ƙarshe ni kuma ƙila na yi na godiya, sai mu je kuma a ci gaba da wani asami wanda an ka kallafa musu. Fasubhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum. Imam Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigami, an gayo an gajiya cikin harkar da'awa. Allah ya wa rayuwa albarka, Allah ya sa su aljanna, kuma Allah ya sa zuriya ta wuce yadda aka yi haka. Insha Allah za mu fara gabatar da shi, ya fara yi mana jawabi kamin shi a zo ga shugaban majalisar malamai, shi ma ya nashi jawabi da abin da ya riga. Assalamu alaikum. Akramakallahu, fal tatafaddal ma'ajuran mashkura.
Ya tashi tsaye ko?
To, ko na ba to idan muka
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Da farko, ummahatul rijal, uwayenmu mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari Allah ya gwada mana wannan rana ta wannan gwagwarmayar da Allah ya baku ta yi ma wannan watan mai alfarma, mai daraja, wata mai albarka, watan da Allah ke ɗewata bayi ne ire-iren ku da ire-irenmu, subhanahu wa ta'ala. Na biyu, Uwayenmu mata, waton kuna nan cikin ikon Allah, kusan kamar za ku amshe kambin duk wani abu da za a yi na addini na sunna. To in ban mai hankali ba, kuna nan kullum kenan ku za ku zama gaba in ban mai hankali ba. Saboda yanzu ku diba da cikin ikon Allah duk faɗin masallacin ga yanzu haka akwai wasu waje suna nan suna sauraren magana Allah, wanda wannan bawan Allah da Allah ya ba ƙoƙari da juriya ke fassarawa kuma kuna ji. Ina iya tunawa, ku diba ko da walima za a yi ga makarantar Islamiyya, waccan magana ta zan komo wadda na faɗi, gaba ɗaya kuke yi, gaba ɗaya kuke yi ga riƙa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda sahaba mata na Annabi, mata Annabi Muhammad sun kabi mijinsu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun ka yi tsaye, an ka yi gwagwarmayar da su. Yau suna duniya ko ba su nan? Suna duniya, suna can cikin rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Yau ga ku ko kuna koyi da sahaba mata, uwayen muminai. Ku diba wurin walima, idan an ka ce makaranta komi girmanta za a yi walima ta sabka, za ku ga mata in an ka ce 100 za a yi ma walima sabka, za ku ga mace 70 ko 60 suna mi har gaba ga walima, suna sun ka sabka, 30 maza yara ina suke? Wani bi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ana ce wurin ƙwallo. To ana samun shirya wajen ƙwallo, ana samun shirya wajen yawon banza. Ko ku da ainihin kun bari 'ya'yanku sun je tallace-tallace kuna cin nasara, ko wace walima an ka yi ba ku cin nasara. To ku gode ma Allah, mu ma muna gode ma Allah da Allah ya ba ku wannan, ba ƙoƙarin ku ne ba, taimakon Allah ne. Kuma ga mu cikin Ramadan. Na biyu kenan. Na uku, zan ba ku wani albishir, ku yi ƙoƙari ku riƙe shi. Wannan albishir haka yake domin ya zan wa'azi ga ɗayanku, kowace wadda ta ji wannan sautin ya zan wa'azi gare ta, ta riƙe. Saboda akwai wani ƙalubale, wata magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, in kuna tuna ta za ku ga cewa to kenan ashe mu mata bari mu riƙe sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ba ku manta ba, kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya hangi wata jahannama, ba zai na iya ba. Annabi ya hangi wata jahannama, mi ya ce? Waɗanne sun ka yawa ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi. To amma kun san wani kuma albishir? Kun san wani albishir? Yanzu gwagwarmayar da kuka yi duk gaba ɗaya don Allah da kuke yi, cikin ku akwai wadda aka misalta da huri ini. Matan duniya suna daidai da huri ini? Na abadan, ko alama. Huri ini, huri ini wadda mai gidanta ita take zuwa ta yi tsaye, ya ruba kwalliya, ita a gilas ɗin shi, madibin shi, ya yi kwalliya ya coke cikin aljanna. Babu ma cewa ba a ita yaka dibi ya gyare tsatsatsatsatsaf. Da an ce wani abu na ta ya to duniya, ke hison ko ya hison a bashi, ya hison a bashi ɗan wani abu wanda ya hito a duniya na huri ne, ya hison a bashi da a bashi duk duniya gaba ɗaya. Ku ji mu masu wagga darajar albishir ne ce zan gaya maku, amma an kawaye gari Ga ku Allah ya taimake ku, kuna sauraron Alƙur'ani, magana Allah, kuma kuna ƙoƙarin aiki gwargwadon iko, kuna biya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuna biye da abubuwan da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suke yi ga mai gidansu, mai gidanmu, mai gidan muminai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai an ka waye gari, in mijinki ya samu aljanna, ke ke samu hurul in. Ana can an yi mai tanadin hurul in, an yi mai tanadin hurul in, amma sai an ka waye gari ke san mace da daraja ta ba. Sai an ka ce to tsaya, ku da kun ka zamna da mai gidanku, mazajenku, kun ka bi Allah, kun ka bi Annabi Muhammad, kun ka bi addinin Musulunci, sai an ka ce to ku ne manya-manyan waɗannan 'yan hurul irin ɗin mata da Allah ya yi 'yan aljanta ku an maya can, ku a shugabanni, ku ka iko, ku ka yi bake-bake ke komo da nan yi kaza kaza, dibo gaba yawa. Amma ku dibo ku kakkumance ho, dibo abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi ya gani aljanna, ya gani wuta. Ashe kun gani, ki ɗauko kalima ga biyu, ki zan ka dibin kishiya an ka yi, an ka ce a ashe ko mun bani mun lalace, inna lillahi. Akwai magani. Yi ƙoƙari ki yi haƙuri ki bi Annabi Muhammad. Yi ƙoƙari ki zan ka ƙoƙarin binciken shin wai su Aisha, su Hadija, su Ummu Salama, su Ummu da su Ruqa da sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗinnan, shin a sun ka ɗorayi da mai gidansu yaya, wace irin ɗa'a ce da ke riƙe aljanna? Bi iznillahi Allah zai baki ita in kin zamana da mai gidanku, mai gidanki zaman Allah, ba zaman wata manufa ba. Kakki arme mutum domin dukiya tai, armashi don Allah. Kakku ba da ɗiyanku domin duniyar wani, ba da ɗiyanku, ba da ɗiyanku inda aka addinin Allah. Ku samu jikoki masu ƙur'ani da kai, ko mata ne. Yanzu ana samun masu ƙur'ani da kai, mata, mata, yara. Yanzu duk waɗanda su ne ke cin musabaka, su ne. Ashe in ki samu jika ya zama mallan, yana cewa Allah ya gafarta ma uwata da kakata, haka ne, Allah ya gafarta ma babana da kakata. In ta zan ya caburwa, in ta zan tasu su, ita zan ya kiɗe-kiɗe, kullum kunnan nan karatun shedan, kullum kunnan nan tabu yake da inna lillahi, babu abin da ka shiga an ba waƙe-waƙe ba. Saboda haka ko ma karatun ba a yi ba shi ko shedan ya samu wurin zama. Saboda haka ya ku ƴan uwa, ya ku ƴan uwa, ya ku ƴan uwanmu, uwayenmu mata, uwayenmu mata, mu ji tsoron Allah. Duniya gaba wurin zama ce ba. Yanzu nan, in yanzu ne tambaya nan, yanzu nan cikin masallacin gada waje akwai wadda kaka ta biyar tana nan da rai, biyar in yau ƙasa, akwai uku, akwai wadda ga kakarta ga waccan waccan. To ko da shugaban mallamai na zo bai ba da amsa ga babu, sun tahi ko ba su tahi ba. To saboda haka a ƙarshe, don Allah, don Allah, don Allah, kun saurari gaskiya, kun saurari Alƙur'ani, ku yi hankuri, ku jure, ku yi aiki da abin da kun ka jiya. In ki samu ilimi ba ki yi aiki da abin da ki samu ilimin da Allah ya baki ba, wata na can wata na so ta ji gaskiyar, amma babu iko, Allah bai ba ta iko ba, Allah bai mata bayawa ba. Wata na can gaba ɗaya ko tambayar addinin ma gaba ɗaya ganin take kamar in ta bi addinin ma ba ta waye ba. Wani ma babu abin da a gabanta ille kawai kawai ille duniya ta samu gaba. Saboda haka ya ku ƴan uwa, ya ku ƴan uwa, uwayenmu mata, ya ku uwayen mata, ku yi hankuri da mazaizanku.
Ku yi hankuri da 'ya'yan da Allah ba ku, ku yi tarbiyyar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe ga mu cikin dare 10 na Ramadana. Bayan Allah suna nan yanzu wasu kuka za su yi, Ramadana zai ta yate, bai sani ba ko daɗa za su ga wancan ko an yi bajet da su kafin ya taho wancan duk. Yanzu in Allah ya kai mu Ramadana muna da rai wancan na tahi, sai kun bincika ina wance, ayya ai wance bayan sallah ta rasu, Allahu akbar. Ko duk mun tabbatar za mu komo haka. To ko gobe ke san da, ko gobe ke san da duniyan ma ke san gobe za ta kai, ba ƙarshen duniya muke ba. Tun da an ka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku diba yanzu shekara 1400 hijira ɗaya da 44, an ka ce to da an ka ce to da alƙiyama ta yi kusa, shikenan ta yi kusa. Annabi ya fassara mana ya ce babban ya tsanga da wanga ɗan sauran ga da kika tsinka wancan shi na ɗaya shi a tsakanin alƙiyama ta tashi da aiko Annabi Muhammad. To mi za ki tsaya, mi za ki tsaya ki ja mu kanki? An taho an tahi ga anan su ne a in zuwa ƙarya na wallahi a wacce je duk wanda ya ci ba haka dan ba wa a shi dan gidan wada an ji ke ya gidan wacce ta kai ya kai su tahi sun tahi ay bu linna lillahi wa inna. Ke cika fayil ɗinki gaba da iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Karanta littafinka. Musulmi aka ni to da an ce musulmi musulmana nan, innal muslimina wal mu'minina wal mi'aramma wal mi to mutai Allah ya sa mu ciki, mutai mutai. Allahu akbar, Allahu akbar. To kun gani, to in babu imani ina ma Qur'ani? Ba sai Allah ga dama ya baki Qur'ani ba. In babu imani ina batun Qur'ani? Kai ku gode ma Allah, kai alhamdulillah, kai alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati, alhamdulillah ala kulli halin. Na ƙarshe kuwa Allah ku zanka hankuri da jura. Ibadar ga in baki hankuri, ɗakinki in baki hankuri, hulɗarki da ‘yan uwanki mata, ki yi ƙoƙari ku zan hulɗar ku ta Allah ce, ku yi hankuri. Ko duniya kika baɗa wallahi in baki da hankuri baki samunta. Duniya wagga barkatattaɗin tsinanniya in ba addini da a ciki ba ba ki samu. To me kice ma buɗan lahira? Saboda haka muna fatan ɗan lokaci yana tahiya, ga mu da abubuwa gaba, amma abin da muka fata yadda mun ka taru wurin ga kun ka saurari littafin Allah, ya Allah ka ƙaddari mazaizanku su kai mana ziyara aljannar firdausi Allah, kuma duk kuna ciki. Muna fata Allah maɗaukakin sarki shi shiryar da 'ya'yanku, shi shiryar da 'ya'yanmu, ka ba mu ɗiya salihai, ka ba mu ɗiya muminai, ka yi mana kyaukyawan ƙarshe, ka sa mu gama lahiya wannan duniyar don girman za ta yi mai tsarki, ka sa mu cika da kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Nan zan ɗan tsaya yan lokacin da ni Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka sani. Allah ya sa kan kama waɗanda bayan Allah lahiya da imani, Allah shi ƙara mana imani, Allah ka yi mana muhaddi na alheri. Fa subhanaka allahumma wa hamdaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Imam Abubakar Ladan Mai Idigami, da cizon arziki, Allah ya ƙara albarka. Kun ji cikin 'yan mintuna an dunkule saƙo mai nauyi. Akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma Allah ya biya muku bukatocinku. Kamin na kira shugaban majalisar malamai, cikin maganar da malami na cewa mata sun ɗauke kusan mahi kaso mai yawa wurin harka addini, to zan fito da wata magana, kila wasu ku sun ji ta, wasu ba su jiya ba. Shugabanmu na Izala, na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Afirka, a Sheikh Imam Abdullahi Balalau, ya taho da wata ka'ida cikin taimakon marayi da ake yi. Ya ce a faɗa ma duk wadda an marainiya, mu dai yanzu a rijista makarantun nan mu nan da can, duk inda marainiya take, in dai ta haddace Ƙur'ani, ya ce a faɗa ma uwayenta, in dai marainiya ta kasu yi wahala sayan kwanna, bale gado, bale kula, bale tabarma, su biya kuɗin hadda kawai. In ta haddace Ƙur'ani, saura sati 2 a yi mata aure. Suka ce a tai a faɗa musu sai sun yi mata kayan da koke baki iya yi mata. Ya ce sun ɗauke, ga shugabanni na haka, ya ce sun ɗauke duk wadda amare ne ta haddace Ƙur'ani, ya ce uwayenta ba su buƙatar komi, su za su yi mata aure. Don haka ina marayi 'yan mata, don Allah kuwa min baɗi a yi ƙoƙari ya haddace Alƙur'ani. E, za ki samu kaya cikin ni'ima, cikin yadda aka buƙata. Allah ya ƙare musu albarka, Allah ya ƙare musu jagora, ku kuma Allah ya ƙara ba ku ikon dagewa. Insha Allah yanzu za mu mai da abin magana daga shugabanmu Sheikh Imam Umar Maidan Mashagari, limamin masallacin Sayyidina Hanza da annan bypass, kuma shugaban majalisar malamai namu na jihar Sokoto. Shi ma mu ji addu'o'i na albarka da sauran bayanai da zai yi. Akramakallahu, mu ne maka fatan alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، yau muna ranar Litinin, rana ta 26 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444. Allah ya kawo rayuwarmu, ya ƙaddarce mu da mahalarci wannan wuri mai albarka, masallacin tunawa da Sheikh Sultan Ibrahim Dasuki da ke nan gidan dare a cikin babban birnin jihar mu na Sokoto, domin yin addu'a da kuma wato ruhe tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda an ka shirya ma uwayen al'umma, su ne 'yan uwa mata a wannan area. Muna roƙon Allah ya albarkanci abin da an karanta, abin da malamai da na jagoranci karatu Allah ya ba su lada, ku da na saurara Allah ya ba mu ladar saurare da aiki da abin da mun kaji. Hakika akwai ayyuka da yawa gaba gare mu, amma saboda muhimmancin wannan taron na karatun Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani mai girma, mu haga mu aji komi, ba abin da ya kai kama lalura Alƙur'ani. Hakika kuma wato wanda ke jagoranta wannan karatu shine shugaban alarammominmu na jihar Sokoto. Kun san dai abin da ake ce ma alaramma. Wa me ake ce ma alaramma? Mahaddacin Ƙur'ani. To mahaddatan Ƙur'ani namu na wannan ƙungiya na jihar Sokoto, wannan malami da ke karantar da ku shi dushi a shugabansu. Kun ka san a ce ma alaramma, a ce kai ma kanka alaramma, ai babban aiki na, balle a ce alarammomin duk kai a jagoransu. Wannan bawan Allah ɗan ƙarami na ga shekaru, amma kuma ga karatu da ƙur'ani to babbana.
Don haka mu ma kanmu da shugabanni sai ya ja muna mu wuce, sai ya buɗa muna hanya, don sai ya jawo sannan mu fassara. Wata rana ban mantawa lokacin da an yi wani lokaci farkon al'amari sadda muna wa'azi kusan shekara dai 50 da na wuce ko kuma kaɗan ga 50. Idan mun ka tai ƙauyuka wa'azi kama mu akai, sannan an hana wa'azi, mutane na cikin duhun jahilci, an kama mu akan wai mun yi wa'azi. Sai aka zo da mu wurin 'yan sanda. To mutumin DPO bai rabe na sai ce ah, an ka taho da mu, gani ga wani Muhammadu Abubakar Shagari, ga Liman Ibrahim Sayina da Bello Yabo, shi bai samu zuwa ba wannan lokaci, amma shi ma muna cikin wannan wa'azin, shi ma an kirai. Da an ka taho da mu sai aka ce ah, sai shi DPO ya ce ah, yadda ba an ka ce ga mai wa'azi ga mai wa'azi, ce ah, to ni na mamaki ina mai mata kirari. Ya ce ai wannan mai zuga ta mai zuga ta kamin ta faɗi shi ya kamata a kamu, wai alaramma. Wai bai ga alaramma mu ɗaya gani. To kun ga wato alaramma shine ƙoha, saboda shi Allah ya hore mai ƙur'anin gada kuka gani baiwa ce ta Allah. Ku dibi yadda ake ƙidan baki a koyi ƙur'ani. Yanzu ana yi ta hanyar larabci, a yi abin nan alif, alif lam min da sauransu mun kayo can dori, sannan mun kai alihi halirin gwal mimi deli dori, haka nan muka yi. Amma yanzu gashi zassauki sai a karanta ma alifun ba'un ta'un, nan da nan ka gane baki. To alqur'ani haɗi gare, amma duk da haka sai Allah ya hore mu wasu bayan Allah gaba ɗaya daga Fatiha hannasi duk yana cikin kansu. Kuma ƙur'anin ga yana da kama da wata aya, na kama da wata, wata na kama da wata, amma Allah ya hore ma mutum gaba ɗaya littafin ga na ƙur'ani, Allah ya aza mai shi cikin ƙwaƙwalwa. Wannan baiwa ce mai yawa. To a taƙaice jama'a, mun zo ne domin mu yi addu'a tare da mu da ku, mu roƙan mu kanmu Allah ya muna rahama kuma Allah ya shirya da mu. Ni abin da nake so in ƙara muku, wagga hanya ta neman ilimi da karatu da saurarin ƙur'ani da bin sunna, to ku riƙe ta. Nan duniya mun taho ne don wanga aiki. Duniya ga kama kasuwa ce, yanzu ka ke zo kasuwa za ki saye wani abu ko ka sana'a, to haka duniya take. Ranar girba abin da an kai duniya tana nan tahe bayan mutuwa, kuma kowa sai ai mai hisabi, kuma kowa aiki ne zai hisai. Don haka mu yi ƙoƙari, aikin nan kuma bai yiwuwa sai da ilimi. Da an ƙasa ga mun shigo wani hali, sadda ni baku labarin wa'azin ga da muka yi, ba ruwan a karantar da mata karatun addini. In ma ana karanta sai a ce a mace ka zuwa makaranta. Saboda haka sannan za ka ga bokaye da 'yan bori da magori su ɗaya ka cin karinsu ba babbaka. Sai haga mutum ya taho gari da kan kura rataye da wani abu yana shiga, mata su kewaye shiga gida, maza na can wurin abin da suka yi. Wai kan kuran nan da ke goyowa, wai wadda take wabi ɗiyanta na rasuwa, to ita za a ba kan kuran nan ta yi rawa ta yi rawa, wai in ta haihu ɗiyanta ba su mutuwa. Mika wannan jahilci, ka gane ko? Kuna ganin can wasu ku waɗanda Allah ya wa shekaru sun san magori dori irin nan Sokoto, wani zai taho da kan kura yana yawo gida gida kan ta matacce haka kwankwama tai a ba wai wannan shine magani. Sannan har ya kai saboda jahilci, in kina haihuwar ɗaya suna mutuwa sai a ce shi aka ce mawabi, suna mutuwa sai a ce wata ran in ki haihu sai a ce ki kai jijji. Shina kina jin ana ce masu jijji, wai sai ki kai ɗaki aje jijji, wai ke yi hushi ke bar ma Allah. To wai bai mutuwa wannan an yi abin. Ku ba wanga jahilci jama'a. An kai ƙasar ga hado haka na aka yi. Da sauran irin waɗanga abubuwa na camfe-camfe. Sannan ba a karatu, ba a karantar da mata. Sannan ku saurara kuma, akwai lokacin da in nan ƙasar ga in za ka tahiya ko za ka faɗuwa ko wani abu ya cimma ko haɗarin mota ko kana cikin jirgin ruwa ya kwashi ruwa, sai ka ce shehu ɗan Fodiyo, shehu cetanni, shehu cetanni. Baka san ka ce Allah cetanni ba. Kuma ka sannan in kawa mutane wa'azi ka ce Allah ɗaya aka kira, sai a ce a'a Allah ɗaya ka isa, ba sai dai a kira Allah shi kaɗai ba. Ina tuna da wata tsohuwa, Allah ya ji kanta, ta ce min kai Umaru, mu abin da kun ka taho da shi ya ba mamaki, aka cewa Allah ɗaya za a kira. Ni ce ai Allah ɗaya za a kira, to a ce a ba kiran shehu.
Nice au ba a kiran shehu don shehu bawa ne na shehu. Nice shinke ina tambayi ki me an matsayin shehu? Tace to shi me an bambancin shehu da Allah? Ba su sani ba saboda ba a karatu. To wallahi ku sani, duk wanda bai karatu haka zai zama ƙwaƙwalwa ta ruhe, ba ka saurarin Qur'ani, ba ka karatu. To addinin ga na Allah addini ne na maza, addini ne na mata. Yanzu da malamin magana ya ja wasu ayoyi, abin ya ban daɗi, inda Allah maɗaukakin sarki ya ambaci musulmi maza da musulmi mata da mi, duk abin da Allah ya ce namiji Allah ya aza mace na addini. Allah ya ce musulmi maza, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Kun ga an ce musulmi, musulma, mu'mini, mu'mina, ha aka kai da saboda haka to ina sallah kai babu ilimi. Don haka ku tashi tsaye, karatun ga da kun haga an hito muku da shi, shi a tsira gare mu, shi a tsira gare ku duniya da lahira. Duk wanda ba ta karatu, ba ta tambaya, ta halaka. Ba ki zuwa makaranta, ba ki tambaya, babu ruwan kira ki za ki. Yanzu akwai wanda da nan gidan dare tana iya tattakawa ta yi tattaki har ta kai da shuni ko ta kai Kasarawa, ko da nan har ta kai ta wuce More, kila ta kai a ci da ƙasa wurin buki, amma wallahi ba ta zuwa ta ta a faɗa mata karatun Allah. Babu su. Ko ina tana iya zane ƙasa da ƙauyuka da ƙafafunta wurin buki da wurin taron siyasa da wurin wani abu, amma ta taso ta taho a faɗa mata, mijinta bai faɗa mata ba, ɗanta bai faɗa mata ba, mallaminta bai faɗa mata ba, wani bai faɗa mata ba, taho makaranta ba. Ni an matsayin rayuwa Ubangijinta. Don haka ina muku nasiha, ina tunatar da ku laluran makaranta, karatu da karantarwa da bin Allah, ku yi tsaye ku riƙe. Duniyar da shi muka taho, mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi addini, mu yi lalurorin duniya, mu samu Allah lahiya lau, samu aljanna, Allah ya sa muna ciki. A ƙarshe ina tunatar da ku wannan makarantar da kuka gani, wadda makaranta, to ku gode ma Allah, ku gode ma Allah samun nan kusa da shi ku ga malami makaranci mai karantar da ku, sannan ga jagorori cikin ku mata su ma mallamai. Waɗannan jagororin muna addu'a da su da alaramma, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu jagora, Allah ya muku jagora gaba ɗaya. Muna jin labarin waɗannan jagororin suna tsaye ga gade tsarin makaranta ga ya tahi daidai, su yi wannan, su yi wannan, kuma saboda Allah suka yi, Allah saka musu da alkhairi. Ku sani babu ɗaukaka ta duniya, babu ɗaukaka ta lahira kamar mutum ya kiyaye ƙa'idodi da al'amuran addini. Shi a darajar duniya, shi a darajar lahira. Wallahi duk wanda bai riƙa hanya addini ba, bai bauta ma Allah yadda ya umarce shi ya bauta mai ba, to wallahi daraja ta ta faɗi duniya, ta faɗi lahira. Duk yadda haka ne babba, akwai ranar ƙindillanci, in ji Bahaushe. Saboda haka za ku ga mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Aisha, Sayyida Aisha, ita hadisi da sunna yana wajenta. Hafsa matan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minina, da ya sahabi kuma halifa Sayyidina Umar bin Khattab, Qur'ani yana ɗakinta, muhaddaciyar Qur'ani ta. To addinin gada ya taso da mata da maza game ake ana tayi ne, kowa yi ya kai. Don haka ga a bambanta muku a ce wai mace ba ta zuwa makaranta, ba ta mi, ba ta mi, ba ta mi. Wala duk mai ƙoƙarin ya hana miki neman addini, to mai sun ya halaka kina. Duk wanda kuma ganin babu ruwanta da addini, to ta yi hasara. Don haka muna roƙon Allah, wannan hanya ta Allah da manzonsa da Allah ya ɗora ku ya ɗora mu, to Allah ya sa mu kai ƙarshe a kanta, kuma Allah ya sa mu ƙare lahiya, Allah ya sa mu cika da imani. Mun ji daɗi, mun ga gaskiya makarantar tana da albarka, Allah ya ƙara sanya mata albarka. Sannan malam ya yi muku nasiha game da hankuri. To hankuri babban al'amari ne. Ku yi hankuri da 'ya'yan da Allah ya baku, ku yi hankuri da mazaizanku, ku yi hankuri da makwattanku. Sannan in za ku haɗi kalimomi tsakaninku da ɗiyanku da mazaizanku, ku haɗi kalima mai kyau da makwattanku. Gakkiwa ɗanki mummunan fata da duk kin buɗa kai shege ɗaya babbiyan albarka, bai da kyau. Wallahi ku hattara da wannan, bai da kyau. In har wani abu na Allah ya shirye ka, ki mai addu'a alheri. Addu'a ku ga ɗiyanku alheri ta, Allah yana karɓar ta.
Gaddi ki ta tsine ma ɗanki, ko da aka tahowa ya fan ɗari, ke ki ɗebe mai albarka da kanki. Ɗiyan da Allah ya baku, to ku yi ƙoƙari ku yi hankuri da su, ku shiryar da su. Sannan ki kula da 'ya'yanki. Makarantar ga da kissa kanki an ka sa ki, ki ga hanyar Allah ta, to ɗanki ki zan ka jawo hankali ne lokacin makaranta ki turo shi. In ya dawo ki bincikai, in ki ga ya ta yi wasa cikin nasiha, uwa ita ka shiryar da gida. Uba na can wurin aiki abinci, ɗiyanki da ɗiyanki duk ki yi ƙoƙari ke ki ƙarfafa musu. Duk abin da uwa ke ƙarfafa ma ɗiya to shi akai ne take. Da fata Allah ya taimake mu, Allah ya karɓi ibadan mu. Wannan wata da muke ciki na Ramadan, Allah ya sa muna cikin bayi ne waɗanda zai wa rahama da jin ƙaya, ya ɗiyauta su daga wuta zuwa ga aljanna. Allah ya sa mu gama lahiya mu da ku gaba ɗaya, kuma Allah ya maimaita muna, Allah ya maimaita muna, Allah ya maimaita muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Laihin daɗi karewa. Wallahi lokaci ababu wayan ga malaman bai kamata matsayi da su ba, amma lokaci ya ƙure ƙwarai. Na gaya muku akwai tahiya wadda za mu hita yanzu tare da su. Malam muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai a yi haƙuri a gurguje, za mu rufe wannan dan mu ta inda za mu je. A 'yan hizba da 'yan kwamiti da duk waɗanda suke ba da sadakoki, Allah ya saka muku da alkhairi. Dama nawa malam bayanin cewa akwai boyar Allah da ta samu jarrabawa ta gobara. Muna nan wurin tafsiri, ko da ta koma gida komi ya ƙone. To jiya muka yi bayani ga 'yan uwa, dama su masu sadaka ne aka ramakallahu. Wannan mai kyamara kullun su ka ba mu kuɗin da muka bashi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ku aljanna, Allah ya shirya muku 'ya'yanku, Allah ya shirya muku mazajenku, Allah ya sa kamin baɗi kowace na iya bada miliyan guda guda. Allah ya shirya mu gaba ɗaya. A garamakallahu. Malam sun tara kuɗi, sun ba da kuɗi 18,300 ne, 875. An kawo atamfa sabuwa guda 20 da sauran kaya ga sunan, da sauran kaya ga sunan. Kai Allah yi muku albarka. Wannan ita attare ta addini. Kai Allah ya sa ku aljanna, Allah ya sa mu aljanna gaba ɗaya. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi. Wannan kun nuna mata ku musulmai ne kuma kuna tare da ita. Allah ya sa wannan ya zan kafara. Ko kuma da kuka yi wannan, Allah ya suturatar da ku sutura aljanna. Allah ya yi mana damuwoyin da muke ciki insha Allah. A taƙaice kenan. Yau insha Allah zan takaita a nan, kuma ƙarshe kalma biyu zan yi ga shugabanni da suka ba mu dama muka zo nan, shugaban ƙungiya da shugaban majalisar malamai da membobinsa da suka ba mu dama na tahowa mu tsaya nan mu ce wani abu. Muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Gaskiya ba cancanta mun kai ba mu iya ba, illa dai sun ce mu zo mu gwada ne, kuma muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Ladar da aka ba mu Allah ya sa ta shahe su, kurakurai kuma Allah ka yafe mana gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.